Kuma dan Allah dan Annabi, jama'a, abin tambaya, a ce mutum shekara 30, shekara 30 yana wa'azi, ya yi wa'azi kala-kala, iri-iri, daban-daban, safe da rana da daddare, da zafi da rani da damuna, amma a tsawon shekara 30 ɗin nan duk karatuttukan da ya yi ba a same ya zagi Annabi ba sai a 2019, sai a 2019. A 2019 ɗin ma aka yi karatu na Joful Fara wajen 140 da wani abu. Shi ma a 144 ba a samu inda za a ce ya zagi Annabi ba sai a ƙwaya uku, na 93, 99, 108. A na 108 ɗin da 93 da 99, shi ma a wasu 'yan mintuna ne. Shi Joful Fara ɗin nan na 93 da na 99 an yi shi ne a 2019. Tun 2019 aka yi shi, 30 ga watan 8, amma ba a gano zagin Annabi ba ne sai a 2021. Don Allah don Annabi, jama'a, ku duba. Sannan a gaban dubban musulmai ake yi, kuma shekara da shekaru ana yi, duk ba a gano zagin Annabi ba ne. Dubbin dubatan musulmai a gabansu ake karatun nan kuma a yada duniya ta ji, amma ba wanda ya gano zagin Annabi ne tun 30 ga watan 8 2029. Aka cinye 2029, aka cinye 20, aka shigo 2021, sai a 2021 sai aka gano fa zagin Annabi ne. Sannan aka gano sanda aka zagi Annaba a Sharifai da Lungun Afawa, shekara 2 aka yi ko shekara 3 sannan aka gano Annaba. Aka ba a take ba. Ai shi Annabi sallallahu alaihi wasallama kana taba shi, a lokacin Allah yake mai da martani, a lokacin asirinka zai tonu wallahi, a lokacin zaka ga ba daidai ba. Amma wannan shari'a ta farko wacce za a yi ranar kiyama ita ce shari'a Abdul-Jabbar Nasir Kabara versus Karibullahi Nasir Kabara and 25 others. Ma'ana shari'a tsakanin Abdul-Jabbar Nasir Kabara da Karibullahi Nasir Kabara da ragowar mutum 25. Wannan shari'ar za a yi ta a lahira. Wannan shari'ar za a ji ta. Allah shi kaɗai ya san abubuwan da za a bankaɗo, za a binciko idan Allah ya kai mu. Amma wannan shari'a wallahi sai an yi ta. Wannan tsoron da nake jiye wasu wayannan mutane 26, tsoron da nake jiye musu bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya gama wannan shari'ar, wallahi tallahi tsoron da nake jiye musu, fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ma ya sake filing ɗin fresh case a kansu, ya ce shi ma yana ƙararsu saboda amfani da sunansa da suka yi, amfani da janibinsa da aka yi wajen ƙulla sharri da ƙarya da ƙaharu. To ina jiya musu wannan tsoron, ina jiya musu wannan tsoron. Shi yasa ni bayyana ta a lamarin nan ma wallahi alkhairi ne ga malaman maja, dan a fuskanci me ake ciki. In za a tuba tun a nan a tuba. Amma waɗanda suke da ruwa da tsaki a harkar wannan dambarwa ta Malam Abdul, wallahi tun kafin dare ya yi, tun kafin lokaci ya ƙure, su nemi gafara, su yi istighfari. Amma wallahi idan aka mutu aka tafi lahira a haka akwai matsala, wallahi akwai matsala. Allah sai shari'a ta biyu wacce ita ma will be a locus classicus a lahira. Ita kuma za a yi ta tsakanin Abdul Nasiru Kabara versus Abdullahi Umar Ganduje. Wannan ita ce. Bayan an gama da waccan kuma za a sake yin wannan shari'a ta biyu. Wallahi ita ma sai an yi ita kuma. A nan muhallin shahid ɗin abin da za a yi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulan an ra'iyatihi. A kanta za a yi kiwon da Allah ya ba Gwamna Ganduje. To ya aka yi bayan an gama da na mutan Kano mu miliyan wajen 20, sannan kuma shi da Abdul Allah zai musu shari'a a wannan dambarwar me yayi?
Me ya ce a yi? Wacce gudunmuwa ya bayar na ganin ya yi adalci, ya tabbatar da an yi gaskiya, ba a zalunci wani ba? Wallahi sai an yi wannan shari'a ita ma a lahira. Kuma wulbi tsakanin Abdul Nasir Kabara da Abdullahi Umar Ganduje. Wannan ita ce shari'a ta biyu da za a yi. Sai shari'a ta uku, ita ma za a yi ta tsakanin Abdul Nasir Kabara da kuma Ibrahim Sarki Yola. Ita ce shari'a ta uku wacce wallahi za a yi a lahira. Ita kuma a nan muhallin shahid ɗin shine ƙadiyani finnari wa ƙadi fil janna, a kanta za a yi. Shin shi Sarki Yola, wannan alƙalai ukun a nan dole sai ya zama ɗaya daga ciki, ko ƙadiyani finnari ko ƙadi fil janna, wanda muna mai fatan Allah ya da ƙadi fil janna ne. Insha Allah aljanna zai shiga. Zai yi adalci, zai tabbatar da gaskiya, ya tabbatar da rashin gaskiya. Insha Allah muna mai wannan addu'a kuma muna mai wannan fata. To wannan.